Ana zargin an bayar da belin Murjanatu Ibrahim Kunya a ɓoye ta bayan fage bayan umarnin da babbar kotun addinin Musulunci ta yi na ajiye ta a gidan ajiya da gyaran hali. Wasu rahotanni sun bayyana cewar yanzu haka Murjanatu Ibrahim Kunya ta shaƙi iskar 'yanci daga gidan yari da kotu ta tura ta tun a ranar Talatar da ta gabata. Wanda aka bayyana cewar an bayar da belin Murjanatu Ibrahim Kunya ne a ɓoye, ma'ana dai cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Daga gidan ajiya da gyaran hali da kotun ta yi umarni a kai ta, a kuma ajiye ta har zuwa ranar 20 ga watan nan na biyu na shekarar 2024 domin komawa a ci gaba da sauraron shari'a. Sai dai bayan fitar waɗannan rahotanni ne ta sanya muka tuntuɓi mai magana da yawun ɗaukacin kotunan addinin Musulunci na jihar Kano, wato Muzammil Ibrahim Fage, wanda ya bayyana cewar bai yi mamaki ba idan aka samu rahoton cewar an ba da ita beli ta bayan fage. Ya kuma ƙara da cewar yin hakan lalle ba daidai ba ne bayan umarnin da kotun ta yi a cikin kotu.
Ma alƙali ya ce ya ɗaga sai ranar Talata zai yi ruling ya ga yiwuwar ba da ita beli ko kuma a'a, ko ya hana. To kuma daga baya, kamar yadda kuke jin wannan abun, mu ma sai muka samu labarin cewa ta shaƙi iskar yanci ta fita. To mu sani ba da dai an san kasan shi beli, wato damar ta alƙali ya so ya ba da ita beli ko ya hana. Amma abin da aka tashi shine girma alƙali ya ce sai 19 ga wata za a dawo don ya yi ruling.
Idan alkali ya irin wannan, ko bayan ba a cikin kotu ba, akan iya canja abin da aka yi a cikin kotu?
A'a, ba zai yiwu a canja abin da aka yi a cikin kotu, wanda ita wannan yarinya kaga an yi abin nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, kwanaki can an kai ta Upper Shari'a Court filin hoki akan irin waɗannan abubuwa.
Amma har ya zuwa yanzu, ku daga ɓangaren ku, me kuka sani dangane da batun shari'a wannan yarinya?
To mu abin da muka sani shine Murja tana prison kamar yadda yake a shari'a. Amma gaskiya ni ban yi mamaki ba dan an ce an ba da ita beli.
Muzammil Fage kenan, kakakin kotunan shari'ar Musulunci a jihar Kano. Dan za ku iya tunawa da wannan makon da muke ban kwana da shi ne tun a ranar Litinin Hizba ta kama Murjanatu Ibrahim Kunya a gidansu da ke Tinshama, wanda kuma ta gurfanar da ita a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke a gama PRP. A ranar Talata kenan, 13 ga watan biyu na shekarar 2024. Inda kotun kuma ta tura Murjanatu zuwa gidan ajiya da gyaran hali kafin ranar 20 ga wata da za a koma domin ci gaba da sauraron shari'a. Sai dai kamar yadda kuka ji, rahotanni sun bayyana cewar yanzu haka ana zargin an bayar da ita beli bayan an kai ta gidan yari. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Maganar.